So assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da arzikin kuma kasancewa da mu. So insha Allahu yanzu za mu ci gaba da wannan abun namu da muke yi, karatunmu da muke yi tare da ku. So admin login system, hospital management system I mean, wannan shine admin. So okay, so gashi na yi login. A yanzu abin da muka ce za mu tsara shi ne, idan aka taɓa edit za mu tsara edit page. Idan aka taɓa edit muna so ya bada modal. So ya bada modal kamar yadda idan muka taɓa doctor za mu adding doctor. Yanzu zan adding wasu doctor ɗin, zan adding wani doctor again. So I think 1, 2, 3, 4. So ban connecting data ba, saboda haka baya ganin wannan image ɗin. So ba zan yi using the normal image kawai. So idan za mu yi duba da table namu, za mu ga yanzu mun creating a wasu wannan abun ɗin guda huɗu, ko in ce guda uku. So ga wannan data, mun creating doctor guda uku. So yanzu muna so ya kasance, idan muka taɓa wannan edit ɗin ya bamu modal sak irin wannan da kuma a daman editing. So abin da muke so yanzu shine, abin da za mu fara yi, za mu zo mu nan, za mu je mu wajen HTML doctor admin namu, HTML page ɗin. So wannan shine modal a wannan abun namu. So kun ga gashi nan. So za mu ɗauke shi. Nan shine modal namu. Za mu kwashe shi, za mu yi ƙasa nan, za mu haka, sai mu pasting nashi. So mun pasting nashi, sai mu dawo wannan ID add modal ɗin, za mu canja shi mu koma da shi edit. So in muka koma da shi edit, sai mu zo mu ciki. Kun ga first name za mu ɗauke shi, ID nashi za mu ba shi a nan, mu ce first name. So za mu zo ma nan tukunna, first of all ID ɗin nan wannan za mu cire shi a nan. A nan za mu saka title, a nan za mu saka a edit title. Wannan sai mu cire shi shi ma, sai mu bar shi haka kawai. So wajen first name za mu ba shi ID first name, kun ga ɗaya kenan dai ko? Last name shi ma za mu ba shi ID last name, tun wannan za mu yi shi da JavaScript ne. Username shi ma again za mu kuma ba shi ID username. So sai mu zo password. So a password za mu cire shi, za mu cire password, confirm, za mu cire password. So mun cire password. Email shi ma za mu ba shi ID email. So phone number za mu ba shi ID phone. So gender, I think shi ba gender za mu cire shi, ko kuma dai for now za mu bar shi for now tukunna yanzun nan. Za mu bar shi yanzun nan, amma zan zo zan nuna mana yadda za mu targeting, yadda za mu wannan abun nashi ta wannan me sunan shi, ta gefen wannan abun JavaScript. So za mu yi haka, za mu bar shi for yadda yake haka. Sai mu zo specialization, mu ba shi ID shi ma specialization. So image shi ma za mu zo mu ba shi ID. Za mu zo mu ba shi ID na image. So a ƙarƙashin image za mu zo mu creating wani wannan abun ɗin kuma, zan kwashe wannan. So wannan za mu ce mai image preview, shine zai ba mu preview image namu na da.
So mun ce image preview, wannan kawai zan zo in sa div ne, div id image preview, shikenan. Div id image preview, shikenan. Address shi ma za mu zo mu ba shi id na address. So za mu ba shi id na address, yes. So yanzu sai mu zo mu nan wajen input type hidden ɗin nan, a name action value add, sai mu zo mu sa edit, sai mu kuma kwashe shi mu pasting. Da muka pasting yanzu hidden name, sai mu ce id, value mu bar shi ba komai a wajen. Sai mu creating id attribute, id attribute, sai mu ce id attribute, which is mu ce row id. Mu kuma kwashe shi mu duplicating, I mean. Sai wannan mu zo mu ce image file, ko kuma kawai yes in ce image, zan ce old image name, sai row a id nashi shi ma old image. So wannan mun gama da shi kenan yanzu a haka. So sai mu je mu wajen process namu, ga list, under list za mu je under list namu, sai mu zo wajen da muka defining edit button namu. So ga edit button namu nan, ina yake? Gashi nan a farko. So edit ms, ga nan data id namu mun bashi. So za mu bashi abun a wannan ne, abun me zan ce ma, a za mu iya bashi ta hanya biyu, ko dai mu kira shi ta wannan edit ɗin ko kuma mu yi ta wancan. So ni already ina yin shi ta nan ne, edit ɗin nan direct. Don haka za mu zo nan, sai mu zo a CSS namu, a JavaScript namu, mu ce document on click, mu sa dot tunda class ne, edit function, mu preventing function ɗin daga buɗe, daga submitting ko wani abu makamancin haka. So sai mu fara zuwa mu ce abu na farko shine za mu riƙe abin da ya kira, za mu riƙe wannan abun, wannan edit ɗin. So za mu riƙe shi, sai mu zo mu ce const edit equals to this. So ƙa'ida kenan, na riƙe shi kenan, na riƙe value nashi, na riƙe data ɗin wannan da na kira. Sai mu zo mu ce yanzu muna so mu san abin mu yayi ko bai yi ba. Misali yanzu in ce console log edit dot attribute, which is our attribute data id. Yanzu bari mu gani idan abin mu yayi, za mu gani in na taɓa shi. So ba zan buɗe shi a console, zai bani ID nashi. So bayya bani, yana ce min edit is not a function. So zuwa edit haka za mu saka shi ko, I think ba zan yi refresh, ba zan yi edit mu gani. Kun ga gashi ya ba mu ID nashi 28. Shi ma wannan kun ga ID ɗin yana nan, annan shi ma kun ga 27, wannan 26. To ta haka za mu kwashe shi.
Ta haka za mu mai wani dabara mu riƙe abin da yake kan shi. So amma kafin nan mu yi wannan dabaran, za mu je process namu. So za mu define abubuwa da dama. So za mu creating attribute da yawa. Za mu zo mu ce data title ko a'a data, which is na farko za mu ce username, data username, sai mu ba shi value na username namu. So ba zan kwashe wannan dinga replacing nashi. Data username, nan zan zo in ce username. So zan kwashe shi. Data first name, first name, nan zan zo in ce first name. So sai mu ƙara mu ce data last name, sai data me kuma again, sai data I think first name shikenan. Aiko ba zan duba wajen add doctor, first name, last name, username, email, phone number. Akwai phone, akwai email. So data email, mun saka shi. Sai data phone, shi ma mun saka. Sai kuma a specialization. Kada ku manta wayannan abin da yasa nake yin shi haka. Akwai hanya na biyu da zan yi, amma wannan sai na tura request. To bana son tura request, bana son in ba ma abuna wahala, server ɗina wahala wajen tura request da shauransu. So in na dinga tura request zan dinga wahalar da server ɗina, shi yasa. Last name, so I think muna da phone, sai mai kuma phone, mail, image, sai address. So muna da address, so muna da gender, yawwa. So bayan gender kuma muna da mene? So I think muna da image. So wannan kenan, I think kusan mun gama tara su kenan. So yanzu abin da za mu yi wannan, idan muka kira abinmu a nan, idan muka yi refreshing, yeah. So akwai error, akwai inda muka bar error, dole zan duba ga error ɗin me yake cewa. So phone baya ganin phone, undefined array key phone baya gani. Me muka saka a wajen phone? Sai mun duba database namu za mu gani, kamar phone number ne, something like that. Ni na mance gaskiya, take na saba ina saka shi phone ne kawai. So mun saka phone number ne, gashi nan. Dole za mu je mu maida nan ya koma phone number. Wannan normally mu bar shi a phone nashi. So mu dawo nan mu yi refresh, za mu ga ya bamu yanzu. So yanzu ya bamu. So yanzu data ɗin nan gaba ɗaya suna nan akan kowane row. Kowane row yana ɗauke da data nashi, amma data ɗin sai mun viewing source code ɗin za mu kalle su. So zan nuna mana data ɗin a nan ta source code a wajen ina. So yanzu mu ce ga wannan source code ɗin ko kun ga data ɗin, kun gan su, Gashi nan akan wajen button ɗin na edit. So muka taɓa edit, yana nan akan button na edit, data ɗin gaba ɗaya suna kan button na wannan edit ɗin. So da mun taɓa shi zai fitar mana da su duka, wanda yana nan, data ɗin suna nan akan button nashi. So yanzu abin da za mu yi, za mu zo ne mu kirayi da mu dinga kirayen data ɗin a nan, sai mu dinga canja musu value da abin da ke cikin da abin da ke da ID ɗin da ke cikin wannan abin namu mai ma sunan shi, wannan abin modal namu, mu dinga canja musu value da shi. So yanzu za mu zo nan mu ce, za mu zo mu ce const. So an daina, ba sai na yi amfani da const ba, kawai in ce var title is equals to edit dot data title. Zo nan mu gwada cewa mu kira ID namu na edit data. So kaman ba mu da title ma ai, ba mu da wani abu shi title ba, zan cire shi. Edit title, sai mu zo mu ce dot val ko no, dot text za mu ce. So dot text zai zama mana shi a matsayin text ne an da wannan h5 ɗin. Sai in ce edit doctor ko mun yi ɗaya kenan. Sai mu kuma dawowa bari mu define first and last name. First name equals to so nan za mu zo mu define nasu. Zan yi haka, sai mu ce dot val, saboda input ne za mu yi amfani da wannan. Ya kamata da normal bari na JavaScript ne za mu ce value ne, so amma wannan jQuery ne za mu ce val. A nan sai mu saka variable na first name namu. So haka za mu yi wa last name. So yanzu ba zan zo in kira modal ɗin. So zan zo in ce so edit modal, sai zo in ce modal dot show. So haka ake buɗe modal ta jQuery. So zan yi refresh, na taɓa shi modal ɗina zai fito. So ban san me yasa baya fitowa ba, zan duba in ga. So in kuma refresh. So modal ɗina baya ganin abun modal ɗina ma kwata-kwata, ban san dalili ba. So idan ya ƙi buɗewa ta wannan hanya, akwai hanya na biyu da za mu yi amfani da shi. Shi ne za mu zo mu ɗauki abun modal gashi nan. So zan kwashe wannan duka, sai mu je process namu mu saka shi a kan abunmu gashi nan. So za mu zo ƙarshen ne sai mu saka shi a ƙarshen. So nan wajen add ɗin sai mu koma da shi edit modal kamar haka. So Ok, ayya, ni ne na yi mantuwa. Ya kamata a ce edit banda ba wannan abun. So ba zan ma cire wannan mu gani, ba zan ma cire wannan. Confirm zai yi abun shi. So a can ni ne na yi mantuwa. A nan na saka mai wannan, bai kamata in saka mai wannan ba. Ba zan koma ba, zan in bai yi ne ba sai mu je ta wancan hanya. So kun ga ga model namu, kun ga gashi yana fitowa ko? Kun ga gashi yana ba mu name da kuma last name, first name da last name. Da zan taɓa wani wannan mai a ko da yake dai duka sunan ma iri ɗaya ne kuma ka ji tsiya. Ba zan sa wani mai wani suna daban. Ba zan ce Yahaya Garba, Yahaya image. Kun ga image ɗin baya fito da wannan abun ko? So ban na kashe data ɗi ne, ban connecting data ba, shi yasa baya fitowa da shi. 1 2 3 4. So yanzu Yahaya, kun ga name ɗin Yahaya Garba. In na taɓa kun ga yana bada Yahaya Garba. So haka za mu yi wa duka shauran. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mana, abu saura ne ya rage mana mu yi shi ne mu kawo shauran abun. So sai username supposed to be edit dot data dot username. So username, email, phone, and this one supposed to be specialization. Wannan kuma ya kamata ya tafi address. So sai ID, sai image, sai gender. So gender. Daga nan kuma sai mene? Yawwa, so shikenan kusan mun kama komai. Yanzu sauran mu ci gaba defining nasu. Yanzu akwai muna da username, email, phone. A nan ma phone ya kamata ya zama. Specialization, a nan ɗin ma dai specialization ɗin ne. So address, supposed to be address, ID supposed to be ID, image supposed to be image, sai mene kuma? Sai gender, which is shi daga baya za mu zo mu saita shi. So yanzu nan mu bar gender tukunna, kusan shi bai saitu ba gaskiya, an jima za mu zo mu saita shi. So wannan image, saboda image shi ma mu je da shi a haka, shi ma za mu zo mu saita shi daga baya. Yanzu ba zan buɗe. So akwai abin da ba zan so in cire image. No. So kun ga gashi yana yi. Wannan image preview ne. Za mu zo mu wannan abun nashi yanzun nan. Yanzu ba zan zo ni nan wajen address, mai da shi haka.
So okay. I see it. So yauwa, haka nake so address ya kasance, hakan nan da na yi. So yanzu kun ga first name Yahaya Garba, last name Garba, username Yahaya, email, phone number. Wannan bai bayarwa saboda ban saita shi ba, za mu saita shi anjima. Specialization, sai image preview da kuma image. So za mu saita image preview yanzu. So dama ba mu sa address ba, shi yasa bai bayar da address, I think. Ko kamar ba mu saka address ba a ciki. Zan duba database namu idan mun saka address. Eh, mun saka, akwai Kefi. Ya kamata Kefin ya fito a nan. So address, address. Na saka ID na address daidai a nan. Zan zo in duba address. So ba mu sa ba. Mun defining wani ID ɗin ne daban. Ya kamata mu maintaining ID guda ɗaya ne. So gashi kun ga yana ba da Kefi yanzu. Yanzu za mu zo mu creating image, mu dinga nuna image a wajen akan image preview ɗin nan. So in muna so mu dinga nuna image, akwai abu guda da za mu yi, sai mun importing image a image class, sai mun kira image class, which is yanzu zan kira shi, sai mu wannan abin nashi muka. So yanzu abin da za mu fara yi, za mu fara ganin menene image ke dawowa da shi. So zan zo in ce console log a image. Ina so in ga menene yake ba mu a wajen image idan an taɓa shi. Idan muka taɓa image, me yake ba mu? So ga abin da yake bayarwa nan, which is hakan ma ya mun daidai. Da yanzu bari in je zan creating element ne. So dole element zan creating nashi. Na so in yi amfani da class, akwai class da muke amfani da shi amma na manta shi. So kuma ban da data, ba zai in duba shi online. So zan ce var image element is equals to zan creating element ne ta hanyar amfani da JavaScript. So zan ba shi attribute image dot attribute. So a attribute namu a image akwai source, which is s, sai so zan saka shi haka, sai in zo in defining wannan abun nashi. So kai tsaye zan ce slash public thumb thumb ne muka sa ko? Bari in duba in ga public. Yes, thumb. So sai in kamata ma in saka shi haka ne a slash public slash thumb slash. So yanzu sai in kawo image ɗina a nan. So a mun gama da wannan kenan. Sai width. So width, how many nake son bashi? Let assume 100 pixel. Height shi ma let assume 100 pixel. So I think haka yayi. So yanzu zan zo appending element ɗin, zan appending nashi a kan wannan abun ɗina, image element da zan ce dot append akan za mu appending a preview ɗin, preview class ɗin. So preview ID, I mean.
So akwai, ba ku manta ba, mun creating nashi something like that. Muka ce image preview. So shine za mu appending wannan akan shi. Sai mu ce append image element. So za mu koma mu gani. Bari mu yi a wannan. So baya bayarwa. Bayya bayarwa, ban san dalili ba. Za mu ƙara gani. A ko dai preview ɗin nan ban sa daidai ba. Zan je Doctor Admin mu gani. In duba wajen preview ɗin image. Ok, ban sa daidai ba ne, nan preview ne. So ina misspelling wasu abubuwan. A kun ga gashi ya bamu hoton daidai kenan. In ba ƙara taɓawa ba, kun ga shi ya ƙara ya bamu wani. So yanzu za mu cire wannan. Yadda za mu yi shine za mu zo nan, za mu zo ƙarshen nan mu ce haka. Image preview empty. Tun da dama appending yake yi, yanzu za mu sa shi idan aka wannan duk buɗe shi, in ya nuna sai ya share, ya nuna sai ya share. Okay, a'a, I think so wannan ba a nan ƙarshe kamata ba, ya kamata in saka shi a nan sama ne. Yadda da an buɗe shi zai wiping nashi a ƙarshe kuma ya sake creating, ba wai ya creating ya kuma wiping ba. So ya wiping sai ya ƙara creating. Yanzu kun ga zai nuna mana. In na buɗe wani, kun ga iya wannan zan gani, ya wiping wancan. So abin kenan, shi ma ga wannan. Yanzu abin da ya rage mu saita shi ne wannan a wannan ɗin. So yanzu za mu saita shi shi ma insha Allah. So kamar yadda muka zo muka creating wannan a image element ɗin, shi ma haka za mu zo mu creating nashi. Zan zo in ce var a radio element. So zan ce input. So muka yi shi kamar haka. Yes. So input, zan ba da gap, sai in buɗe wannan abu kamar haka. So na buɗe shi a nan zan defining a wannan abun nashi, attribute nashi da nake so na bashi. So wannan shi ma zan iya yin shi kamar haka, amma kun ga na amfani da attribute. So wannan shi zan yi shi direct ne kamar haka. So zan zo in duba attribute da ke jikin wannan abun namu na yake, yauwa, gashi nan. So muna da, in kun lura, muna da abun guda biyu ne. Na farko muna da radio type, muna da type radio, name gender, ID male. So zan je, so muna da type radio, name, which is gender. Yes. Sai mene, sai mene kuma, sai mene, sai mene? Muna type radio ID male. So no need for this ID. No need for this ID. All the ID, no need for them. So sai kuma mu create musu. So no need kuma mu create musu label nasu. So za mu bar label ɗin a yanda yake, sai mu ƙara mu zo mu nan. Wannan zan ce for male, for male.
I think mu creating ID ɗin daidai. A ce male 2, akwai dalilin da yasa na ce male 2. So wannan kenan, mun creating wannan kenan. So za mu kwashe shi mu ƙara pasting a nan. A nan sai mu zo mu saka female. Wajen female ɗin nan sai mu saka female. Yawwa, wajen male ɗin nan za mu zo mu saka female ko. So mun yi shi haka, so yayi kenan. A yanzu za mu zo nan admin namu, input, mu zo mu ce mai div id male, ko mu ce radio male. So mu bar shi haka. Mu ƙara zuwa shi ma nan mu ce div id radio female, radio female. Sai mu zo nan mu appending nasu. Za mu zo nan mu appending nasu kamar yadda muka appending wannan, haka za mu kwashe. So nan za mu zo mu ce radio male, mun ba shi mene? Radio element, value na radio element male. So sai kuma radio female, which is gashi nan a nan. Shi anan ne za mu zo mu saka radio female. So mun yi kenan. Yanzu bari mu je, bari mu gama, bari mu edit mu gani. Sun ga gashi sun fito, male and female, male and female. So gashi sun yi mana. So yanzu abin da ya mun gani, yanzu idan muka su ma sai mun je mun saka musu wannan, ban ba ka ba zai ta fitar da su. Kun ga fitar da guda biyu, zai ta fitar da su, sai mun zo mun clearing nasa a sama. So za mu je JavaScript namu a nan sama wajen nagun da muka clearing wannan, gashi nan. So za mu zo mu ce radio male clear, radio female clear. So sai mu zo mu yi refresh. Mun ga gashi mun gani ɗaya, mun kuma ganin shi a sau ɗaya, mun kuma ganin shi a sau ɗaya. So wannan kenan a gaba ɗaya a darasinmu na yau. A darasi na gaba za mu ga yadda za mu submitting nashi zuwa database, daga nan mu moving zuwa NOS. Barku lafiya.